Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa. A labaran namu na yau za ku ji cewa ƙungiyoyin agaji sun ce Falastinawan da ke fuskantar matsananciyar yunwa a birnin Gaza sun yi galabaitar da ba za su iya tsere wa lugudan wutar da Isra'ila ke yi a birnin ba. Mai magana da yawun Asusun Kula da Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ba su da ƙarfin da za su iya matsawa daga inda suke, duk da cewa an umarce su su bar wuraren. Wani rahoto da ƙungiyar IPC mai samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya ce mutum 500,000 na fama da yunwa matsananciya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi watsi da rahoton, yana mai cewa ƙarya ce tsagwaronta. A Amurka kuwa za ku ji cewa wata kotun ɗaukaka ƙara a jihar New York ta yi watsi da tarar dala miliyan 500 da aka yanke wa shugaban ƙasar Donald Trump bayan kama shi da laifin kambama dukiyarsa domin yaudarar masu bayar da bashi da kamfanonin inshora. Kotun ta ce tarar ta zarce ƙa'ida, duk da dai alƙalan sun amince cewa ya yi laifi. Sun ce bai kai girman da za a sanya masa wannan tarar ba. Sai dai kuma kotun ba ta yi watsi da ƙarar ba kamar yadda Mr. Trump ya buƙata. Duk da haka, Mr. Trump ɗin ya bayyana hukuncin a matsayin nasara gare shi. Alƙalin da ya yi shari'ar a bara ya ce Donald Trump da manyan 'ya'yansa maza da kuma wata ƙungiyarsa sun kambama dukiyarsa domin samun basuka masu kauri. Ku ci gaba da bibiyan mu mai albarka domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana, da ma sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karon ku na farko da kuka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alaman subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana, da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Ni Usman Ɗahiru nake cewa mu huta lafiya.